Idan har kana kishin arewacin Najeriya, to kai sharing na wannan bidiyon. Buɗaɗɗiyar wasiƙa ne zuwa ga gwamnonin arewacin Najeriya. Sunana Ibrahim Haruna, wanda aka fi sani da Bin Harun Autofix. Wannan wani shawara ne na zo da shi ma gwamnoninmu na arewacin Najeriya. Me zai hana ku ɗauka irin wannan salo da wasu ƙasashen da suka ci gaba suke yi a ƙasashensu a ɓangaren automobile? Ina nufin ɓangaren gyaran mota. Idan mutum yana gyaran mota kuma an tabbatar da ya yi karatu a kan aikin, yana da sani a kan shi sosai, yakan iya zuwa ya yi rijista ma gwamnati, ya faɗa musu duk abubuwan da yake buƙata a dangane da gyaran mota, ko mene ne yake buƙata, su kuma su sawo mashi, su buɗe mashi wurin da zai yi aiki, a saka mashi daga wannan lokacin zuwa wannan lokaci ya biya kuɗin, kamar dai loan da gwamnati take bayarwa. To a maimakon a ba ma mutum kuɗi ya je ya kashe a banza, sai a buɗa mashi gareji na aiki standard wanda yana kan kulawan gwamnatin. Daidai da kuɗin da zai shiga cikin account ɗin workshop ɗin yana da alaƙa da gwamnati, gwamnati tana gani ta sani. In wata ya ƙare, gwamnati za ta cire nata, a cire wanda za a biya ma'aikatan da ke wuri, shi ma shugaban wuri a biya shi nashi albashi. Sannan me? Sannan sauran a ci gaba da juyawa. Idan aka yi irin wannan tsarin a arewacinmu na Najeriya, za a samu sauƙin ta'addanci a Najeriya. Saboda me yake kawo ta'addanci dama? Rashin kuɗi, rashin aikin yi, rashin abin da mutum zai yi ya samu kuɗi. Idan za ka zagaya a irin ƙasashen da suka ci gaba kuma suka haɗa irin wa'annan automobile workshop, za ka ga mafi yawancinsu ma 'yan ƙasashenmu ne suke a wurin suke wahala, suna biyan tax. Daidai da ruwan da za ka sha a ƙasan waje, in ka siya tana da tax a ciki wanda za ka biya. Abinci akwai tax, kowanne akwai tax. Mu muke musu wahala mu tara musu kuɗi, sannan kuma muna biyan su tax. Mu nemo, mu nemo kuma su kwashe, banda sun kwashe kuma su ƙara kwashewa. Da bazar mu suke aiki. Mafi yawancinsu idan sun tara wannan workshop ɗin, su dai nasu su kasance suna maintaining, sai kuma su tura ƙasashen waje suna neman ma'aikata, su ɗebo mutanenmu wanda suke da ƙwaƙwalwa na aiki, su ci gaba da bautar da su, suna musu aiki, suna tara musu kuɗin shiga a ƙasashensu. To me zai hana mu ma ƙasashenmu, musamman arewacin Najeriya, gwamnoninmu, ku gwada irin wannan workshop kwata-kwata? Idan za a haɗa da kuɗin kayan aiki na zamanin da kuɗin da za a gina workshop ɗin, bai kai kuɗin mota ɗaya daga cikin motocin da gwamna ɗaya yake tuƙawa a Najeriya ba. Yana da matuƙan sauƙin haɗawa, rashin kuɗin ne dai yake sa mutum ba zai iya haɗawa ba. Yanzu bari na kawo muku misalin wasu mutane da na sani a arewacin Najeriya wanda sun yi fice a kan ɓangaren gyaran mota, amma har yanzu idan ka dube su za ka ga suna nan, bambancinsu da wanda suke aiki a street daban ne. Misali, muna da Oga Ɗan Gyambu a Adamawa. Mutumin nan aƙalla shekaran shi kusan 37 da zuwa da 8 yana harkan gyaran mota. Wannan bawan Allah babu abin da bai sani ba a game da mota. Kai har yakan iya ɗaukan injin ɗin Toyota ko kuma ya ɗauka gearbox ɗin Toyota ya haɗa da injin ɗin Nissan ya haɗa su yi aiki. Na ɗaya kenan. Na biyu, a birnin Kebbi muna da Oga Isa Yahaya, ana ce mashi IBB, ɗan masanin nata. Wannan bawan Allah yana da workshop, musamman ma yana ba ma yara training. Idan yaro ya fito daga makaranta, yakan zo ya ƙara course a gurin shi. Amma ka je ka duba ka ga yanayin workshop ɗin shi yake, ba standard workshop ba ne. Workshop ne wanda ana aiki ga ƙura, ga ƙasa, ga sauransu. A jihar Kaduna muna da Sule. Duk celebrity Najeriya na arewacin Najeriya, su Ali Nuhu, Zango, Ado Gwanja, Chinedu da dai sauransu ma waɗanda ban lissafo ba, duk kusan wurin Sule suke kawo gyaran motocinsu. Wannan magana, in dai ka san waye Sule, Ba sai na karkara sauran bayanin ba, za ka tabbatar da wannan abin da nake faɗi. In dai kana zuwa gari, in dai kana yawan zama a garejin shi, duk celebrity da suke Najeriya nan na arewacin Najeriya za ka same su a wurin sun kawo mashi gyara. Babu motan da wannan bawan Allah baya taɓawa. Amma ka je ka duba a ina yake aiki, a street. Mu je jihar Kano, muna da Musa Fijo a Kano. Ka je ka duba garejin Musa Fijo ka gani. Aƙalla idan ka je wurin baka samu injin ɗin Fijo ba, za ka samu injin ɗin Fijo kamar guda 20 wanda ya canza. Yana aikin, ya iya aikin, ya iya aikin, kuma duniya ta tabbatar da ma ya iya. Yana da gareji biyu a Kano, amma duka yaya? They are local. Ni dai shawarar da nake ba mu gwamnoninmu na arewa, musamman gwamnan jiha ta na Niger, wanda yana ɗaya daga cikin gwamnonin da ake musu kyakkyawan zato akan ci gaban jihar shi. To ga wata shawara mashi da sauran gwamnonin, ku jarraba wannan tsarin na automobile. A samu matasa, akwai matasa wanda suka iya gyaran mota sosai waɗanda suke ƙasashen waje irin su Dubai, Qatar, Oman, Saudiya. Wallahi mafi yawancin ƙasashen nan na Larabawa duka mutanenmu ne Hausawa 'yan arewa, su ne suke gudanar da workshop ɗin, su ne jigo a workshop ɗin. Ga su sun iya aikin, ga kayan aikin. To me zai hana mu ma a ɗebo kayan aikin a kawo mana? Gwamnoninmu na arewa, ku gwada wannan, ku ɗebo kayan aikin ku kawo mana. Wa'annan wanda aka san sun iya aikin kuma suna da connection da inda za a samu ainihin kayan mota mai kyau a Dubai ko Qatar ko Saudiya, a jawo su, a haɗa connection su ringa kawo kayan aiki mai kyau. Wallahi tallahi daidai da sauƙin hatsarin da ake samu a Najeriya zai yi sauƙi. Saboda me? Mafi yawancin wani lokaci hatsarin da ke faruwa a Najeriya saboda me? Rashin ingantattun kayan aiki ne da kuma aikin ma. Akwai wani da ya taɓa kira na ya ce shi direba ne a cikin convoy na wani gwamna, ba zan faɗi gwamnan ba, ba zan faɗi kuma sunan shi ba. Wallahi ya ce min motansu Land Cruiser Prado, ya ce wallahi haka kawai suna cikin tafiya accelerator sai ya yi hook. Ana cikin tafiya accelerator ya maƙale, a taka birki a yi mota ta ƙiya, sai dai motar nan ta je ta yi hatsari. So biyu ya ce wannan abun yana faruwa da su. Sababbin motoci ne na miliyoyin kuɗi, amma sai dai suka yi condemn. Me yake kawo haka? Rashin inganta wannan harkar na automobile da muka rena. Gwamnoni suna iya sayen manyan-manyan motoci na alfarma su shiga, amma kuma a gyara muna harkar gyaran motan har yanzu abin ya zama abin da ya zama. Babban abun haushi ne a ce a jihohinmu na arewa, misali jiha kamar Maiduguri, kamar Niger, kamar Katsina, kamar Zamfara, kamar Sokoto, kamar Kebbi, a ce babu standard workshop aƙalla ko da guda goma goma ne a cikinsu. Wannan babban koma baya ne. Yanzu ku duba ɓangaren kudu. In ka shiga kudu, wallahi zai yi wahala ka shiga wani state ka rasa automobile center standard one ana aiki a ciki. Ba sai na ambaci suna ba, amma dai in kana tafiya ɓangaren kudu za ka tabbatar da wannan abin da nake faɗi gaskiya ne. So mu ma gwamnonin arewa ya kamata ku duba lamarin nan, ba ma iya gwamnoni ba, har da masu hannu da shuni a cikin arewa. Wannan harka ce ta kasuwanci wadda mai idan mutum ya zuba kuɗin shi, in dai har ka zuba, to kuma ba ka ƙara zuba wani kuɗi, sai dai ka ci gaba da karɓar riba kawai. Yanzu kai ya waye, ba kamar da ba ne da me za a ce idan mutum ya saka kuɗi a ɓangaren automobile za a cinye mashi kuɗi. A'a, yanzu komi yana akan tsari. Yanzu bari in nuna muku wani abu. Kaga workshop ɗin nan da nake zaune? Kowane kusurwa a cikin workshop ɗin nan akwai kyamara. Kun ga daga can wancan angle ɗin akwai, daga nan wannan angle ɗin ma in na ɗaga muku akwai. Duk abin da yake gudana a cikin wannan workshop ɗin, ko oga yana nan ko baya nan, yana gani. Idan yana zaune zai gani a cikin ofis ɗin shi, idan baya zaune a kan wayan shi yana ganin duk abin da yake gudana. Tun daga aikin da ake yi, kuɗin nawa aka karɓa, komi za a karɓa a tsare ake yi. Akwai in kuɗi aiki za a biya, akwai POS machine, shi za a ɗauko ka ciro ATM ɗinka ka biya kuɗi.
Komi a tsare yake. To me zai hana mu ma a zo a yi mana irin wannan tsarin? A nemo manyan manyan mu waɗanda suka san me suke akan harkan kanikancin, a ɗora su a kai. Matasa da yawa wanda suke sha'awan koyon wannan aikin, amma me ba su san ma ina za su je su koya ba. Wannan harkar na automobile yanzu yana da matuƙan sauƙi. Idan mutum ya yi karatu na iya secondary school kawai, da iya secondary school kawai mutum zai iya zuwa ya ci gaba da koyon wannan sana'an. Kana koya, kana bincike a online, cikin ƙanƙanin lokaci mutum zai iya koya ya iya. Akwai wanda na koyar da aiki, ni dai ga nan ba wai na iya aikin sosai ba ne, amma wallahi tun shekara 5 da ya wuce akwai wanda ya koyi aiki a hannuna shekara 2 kawai. Wallahi har yanzu yana aiki a kamfani a Lagos. Wallahi bayan lokaci bayan lokaci yana kira na ya yi min godiya da sanya alheri akan me abin da na koya mashi. So me zai hana mu ma a zo a tsara mana irin wannan a arewacin Najeriya? To don Allah da Annabi, wannan shawara ne. Ni ba kowa ba ne kuma ni ba ɗan kowa ba ne. Idan wannan maganar ta ɓata muku rai, ku yafe min. Allah ya sa mu dace. Ni ne Injiniya Ibrahim wanda aka fi sani da Bin Harun Autofix, ɗaya daga cikin masu gwagwarmayan ganin injiniyoyi 'yan arewa kansu ya waye, sun ƙara samun ilimi akan harkan da ya shafi gyaran mota. Allah ya sa mu dace.